Masu kallonmu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saurara da ku bisa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na duk lokaci wanda muka shirya kuma za mu gabatar muku da su. Wato a kwanakin bayan nan ne aka ɗauko wani ƙuduri na yin bincike bisa kan yadda wato aka kashe kuɗi a cikin ofishin ministan tsaro na ƙasa. Wannan kuma ya biyo bayan sabon wato ministan da ya shigo, ya shiga wannan, ya hau wannan kujera domin wato kula da tsaron ƙasa. Sai dai har yanzu shiru kake ji kamar an jibga dusa. Ko me yasa?
Shirun nan da kake ji kamar an shifka dussa, mutane sun saba da shi dama, kuma shi ne ke ba mutane tsoro 'yan ƙasa. Yau shekara 9 cikin ta 10 da wanga mulki aka gudanar da shi, babu abin da mutane suka yi illa babakere da handama dukiyar ƙasa. Bayan shi shugaban ƙasa wanga mai mulki, abun da ya kwaɗaita ma 'yan ƙasa sun ka zaɓe shi ga mulki shine shi bambance da kowane ɗan siyasa na Nijar ya iya kokowa da cin hanci da rashawa. Wannan kwaɗai na yasa 'yan ƙasa sun ka jaraba shi a gani abin da shi ka gai gaskiya na ko ba gaskiya na. Yau an ka wayi sahiya shekara 9, in ka ɗauki harka aiki na gwamnati, akwai waɗanda adda décret yau shekara 9 tare da shi, kujera guda ba su sabka ba. Ba a taɓa haka cikin duniya ba. Kamar in ka ɗauki su minister ko DG ko wani directeur, shekara 9 gare su cikin ta 10, wanda shugaban ƙasa ya ɗauko mandat na shekara 10. Ya za a yi ba a cin dukiyar ƙasa? Abin da 'yan ƙasa suka jira ga shugaban ƙasa, wanga dossier da an kai na harkar shari'a, na harkar minista na tsaro, da an kamar yadda minista na tsaro ya ce an kashe ɗiyan mutane, alhaki yana bisa ga mutanen da sun kai almundahana gare su. To shi ko alhaki 'yan ƙasa suna bisa gare shi na shi hidda hakin ƙasa, a ba da dosan ga wurin shari'a, a hidda ma 'yan ƙasa hakinsu. Mutanen da ɗiyansu sun ka mutu su samu sanyi ga zuciyarsu na ƙasa ta darajanta su, ta yi ma ɗiyansu shari'a. Mutane waɗanda za a ba amanar ƙasa gobe su san da ƙasa tana iya bincika amanar ta baka kuma a gudanar maka hukunci in ka ci amanar ƙasa. Amma ba a hiddo wasu zantuttuka ba a ce wai a ta yi bincike da shekara 11 zuwa 19. Haba, mutane da hankalinsu, mutane da wayonsu, ba a iya a yarda da wanda bai kada gizo ba shi ce aka haƙoƙi shi kada ba yiwa. Abinda mutane ka jira yau, shi ɗauki matsayi ne na shugaban ƙasa wanda ya rantse da Alƙur'ani zai tsarkake ƙasa, shi bari duk wanda a cikin wanga dossier a mai shari'a, shi ɗauki mataki zuwa gaba wanda duk wanda an ka ba matsayi na ƙasa a bincika a ganin shi shina da résultat bayan shekara guda ko shekara 2, in bai résultat a sake shi, ko da yake lokaci na shi ya ƙare. Amma a zuwa gaba, irin yadda mutane sun ka mai da demokaradiyya, kana kallo wanda aka mai demokaradiyya, demokaradiyya ta 'yan parti politique. Ka diba yau ka gani ƙasa gaba a lakwal, da primary har university ba a lakwal, ɗiyan talaka suna zaune, kuma a ce kowa na kallo cikin ƙasa. Ba yiwuwa ƙasa ta ci gaba haka, ba yiwuwa. Mutane in suna tashi su yi tsaye da cinansu, su yi tsaye, mutane su hidda tsoro. Demokarasiya ga ita ta tasa ɗan talaka ya zaka mulki, ita ta sa ɗan talaka ka zama député.
Haka, wato ƙungiyar mata ta wato Ibadur Rahman wanda aka yi sani da suna wato JSE, su ne suke tsara wani babban wato taro wanda suke tattara kuɗi domin taimakawa ko kuma yin rijiyoyi a cikin garuruwan da babu, da taimakawa kuma na abinci da sauransu a cikin ƙauyukan. Wannan kuma taron da 'yan kwanaki za su yi shi, ga kuma irin abin da suke cewa.
Ƙungiyar tamu ta taimakon mutane ce, taimako su da wannan taimako na mata na wanda suke ƙauye ko shi ma bisa kan fannin ruwa na sha, tunda a ƙauye mata 'yan uwanmu suna wahala, suna wahala. Kenan mu wannan ƙungiya ta Sœur Ibadur Rahman aikin ta ta taimaka ma 'yan uwanta na ƙauye bisa shan ruwa, bisa samun ruwan sha. Yaushe ma aka yi créer, yaushe ma aka ƙirƙiro wa ƙungiya? Tun 2008. 2008, a lokacin nan ne aka yi wannan ƙungiya. Daga wannan lokacin muka fara yin wannan. Mu yanzu ba mu maida shi ba ma wasa, mun maida shi sallah. Sallah ce, tunda in nan da aka yi ake wasan wannan, in ka fita kai wajen Petit Marché ko wajen Musée ko baka shiga ba, kaga alamar dai akwai sallah a gari. Kuma ko fita kai cikin gari kana ganin akwai dai akwai wani abu da yake girgiza mutanen gari. To Muna neman mu yi rijiya mu kaɗai, sai ya zama to ba mu iya yin rijiya mu kaɗai, sai muka ce to mu taimaka wasu ma 'yan uwanmu su ma su zo su shiga wannan abin. Shine sai muka ƙirƙiro wannan rana ta musée, muke zuwa da mu da ɗiyanmu da jikokinmu, a zo a wuni ana wasanni da abubuwa masu muhimmanci a bisa kan addininmu. Shine to daga wannan lokaci zuwa war haka ko mun samu rijiya da forage guda 27 da taimakon mutanen wannan duk da nake faɗi. Gwamnati ta taimaka mu, ku ɗan télé kwa taimaka mu, kai mutane kuma société société, akwai Caisse, akwai Mimido, akwai Beriya, akwai ƙungiyoyi da yawa suna taimaka mu, ma'aikatan mine da yawa. Kuma mutanen gari ba mu ma magana. Tunda wannan jikal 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 da ake sayan tiken wannan nama ana shiga, shine da su ne muke gamuwa mu yi rijiyoyin nan. To, yanzu kun gani daga lokacin da muka fara, shekarar da muka fara, rijiya guda kaɗai muka samu muka yi. Amma da yanzu mutane sun gane ko, to bara da muka yi wannan wasa rijiya biyar muka samu. To ai kun san abin, alhamdulillah. To rana ce mai muhimmanci, ni a ganina duk wanda ya ji ko baka je ba, samu ka ɗan jefa wani abu, wannan a bankin Allah ne za ka aje kayanka. Shi Allah shi ne ya san yadda zai yi ya wane ne ya ninka maka, ya ninka maka. Kuma abu ne da ko ka mutu zai iske ka, ladan shi zai yi ka wannan. Shi ne ake ce masa sadakatul jariya.
Haka, wato bayan wani jarabawa da aka yi na wato shiga aiki a ofishin ministan fasalin kuɗi wato na ƙasa Chad, ministère des Finances, wanda suka samu suka yi nasara, har yanzu wato ba su samu dama suka fara aikin su ba. Hakan yasa suka yi wani zaman dirshin domin kira zuwa gwamnati da a tuno da su. Ga dai yadda suke cewa.
An yi shi tun ranar 22 da 23 ga watan Fabrairu 2019. Sakamako hito ran 14 ga watan Mayu 2019 nan. Shugaba na douane a na lokacin nan ya kira mu, mu je mu yi gwadawar lahiya da kuma binciken in yadda muke rayuwarmu baya, in babu matsala ciki. Ranar 10 ga watan juin na 2019 mun kai wannan, an ka ƙare. Ya ƙare, muna jiran mu ga sakamako ya hito, sunayen waɗanda za su tafiya wurin horo. Muna ta jira, yau muka jira, gobe muka jira, muna ta rayuwa cikin mugun abu, cikin tunani kullum muke. Muna damuwa, babu abubuwan da muka iya yi, mun sa hankalinmu ga wannan concours ɗin. Har gwamnati ta kai na hiddo wasu concours concours, amma ba mu iya yi saboda hankalinmu na can. Ko muna son mu karatu ba mu iya. Muna ta jira, amma har yanzu mun kasa jin sakamako wanda ya kamata an ba mu, mu je wurin horo. Yanzu muna neman mu ga minister. Kullum sai a ce muna ba mu ganin minister, sai mu ga wanga, sai mu ga wanga, a ce muna a'a, ga yadda ake gai, ga inda abubuwa suke. Mun kasa gane komai. Yau shekara guda har da kwanaki 12 da abun ne an kai shi, har yanzu ba mu samu sakamako ba. Muna so mu ga minista shi ɗauki mataki, shi tura mu sakamako. Ƴan ƙasa muke, mun samu abin nan. Tun da wanda sun kace ba su yarda mu ba, sun kai ƙara inda hukuma mai yaƙi da cin rashawa da almundahana, wadda da Faransa ake ce ma HALCIA. Sun kai ƙara inda take, ta yi bincike, ta yi aikinta, ta ce babu cin hanci, babu rashawa, babu wani mugun abu ko wani lahani cikin concours ɗin nan. Ni a saura to kenan a ɗauki ƙuduri na a tura mu zuwa horon nan. To har yanzu baicin wannan aiki ta yi, ƙungiya ta wadda ta ƙasa ta tana kuma da laƙabi da fada ta shugaban ƙasa. To ta kawo nata sakamakon aiki, mutanen sun ƙi yarda da shi. Mun rasa gane mina na aka so a yi, tunda ta ce wannan concours bai kamata a rushe shi ba, babu abin da ya isa a sa a rushe concours ɗin nan. Muna so yanzu mu ga minista, ba mu gane shi ba. Fatan mu shine kai mu yanzu shugaban ƙasa shi uwa muke gare yanzu kam. Shi ne a shugaba na ƙasar ga. Shi ɗauki ƙuduri, shi shi cikin wangan mu abu da muke ciki. Gaskiya abin da muke fata kenan. Kuma da wuri-wuri, saboda shekara yanzu kusan shekara guda na ce muku da wata da kuma kwana kusan 12 muna jiran gwamnati ne ɗauki ƙuduri, bai ɗauka ba. Ba mu sani ba ko kuma wani laifi na wanda ya kamata mu yi, ko kuma laifin mu da shine guda na ba mu da kowa, ko kuma ɗan talakawa na mu. Amma shi uban kowa na shugaban ƙasa da kuma firaminista ya kamata su ɗauki matsayinsu na shugabannin ƙasa kuma ubanni ga 'yan ƙasar ga na su hidda mana hakkin mu a tura mu zuwa wurin horo. Ta kai wurin da ba mu iya wani karatu. Ba mu iya karatu nan mu yi concours, ko ana yin shi hankali muna wani wuri, muna ganin mun samu wani wuri. Amma har yanzu abin ana muna ƙirƙire ƙirƙire ga ina abu an ƙi mu da haka yanzu har yanzu. Gaskiya muna fatan shugaban ƙasa ya ɗauki ƙuduri da shi da kuma minista na kuɗin da har yanzu shi ma ya ɗan diba ya gani.
Shi bar tsaya ana mishi yawo hankali, shi ɗauki matsayin shi na shi ne a minista. Ya ɗauki matsayin shi na shi ne a minista, wani wanda ƙasa gare bai ci mai ga yadda zai yi. Shi ne aka ɗauke, ya ɗauki ƙuduri ya ce ga yadda zai yi.
Haka, wato a kwanakin bayan can a ƙasar Benin ta ɗauki wato ƙudurin cewar za ta liƙe wato hanyoyi na shiga dabbobi wato kiwo. Hakan ya sa wato ministan kiwo da na wato noma na ƙasa, cewa da Albadé Abouba, da shi da mutanen makarraban shi suka tashi tattaki har ƙasar Benin domin su ga yadda wato za a yi a ba damar wato dabbobin ƙasar mu su shiga cikin ƙasar su yi kiwo. Hakan ya sa aka buɗe wurare guda biyu, hanya guda biyu, aka kuma ba da adadi da yadda za su yi wato shiga ƙasar Benin domin yin kiwo. Ɗaya daga cikin ƙungiyar manoman ta mu tsokaci bisa kan wato yadda abin ya kamata ya wukana, ga kuma yadda yake cewa.
Tahiyan nan da shugabannin gwamnati suka tahi Benin, suka yi magana da mutanen Benin masu kula da harkar kiwo. Kuma mun gode musu da suka tahi, kuma mun gode ma kuma hukumar Benin, har shugaban ƙasansu ma da ya tarbi wannan matahiya biskan sunan makiyaya da ƙasar Niger da an ka ruhe musu kamar frontière na Benin. To yanzu dai an samu sulhu, sulhu kuma na wata 2 ne aka ba makiyaya hanya su shirya kansu, kuma kar su wuce kamar dabbobi 50,000 su aka ƙayyade su zo shekaran ga cikin Benin. Kuma watan nan 2 in sun kulle, kwana 10 kawai ne aka ba da, duk na ƙarshe sun huto cikin Benin sun dawo ƙasanmu. Bancin shi kuma an ce sai an san su wane ne da wane ne a bayan dukiyan nan, a rubuta sunayensu, a san da sun yi allura yadda ya kamata, duk mataki da ya kamata na lahiyan dabbobi sun kulle, sun cika shi kamin su shiga ƙasan nan. Kenan abin da za mu cewa da wa'annan mission ta dawo, mission ta dawo sun tara shugabanni da har yanzu makiyaya da yawa, an ba su bayani da yadda ya kamata su ɗauki matakai na gaugawa, abin da zai sa su cika alƙawulla wanda gwamnatin Niger ta samu bisa kan abin da zai sa makiyaya su shiga su hita ƙasashe yadda ya kamata bisa kan kwanciyar hankali.
Shikenan, nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin malaman da suka matar muku da shi, ni da na rubuta na kuma karanto, abokan aiki na da suka turo labaran da rahotunan nasu, gabakin mu da muke ci muku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya yarda za ku gama da wani sabon shiri da kuma sabon labarai da rahotannin nasu. A huta lafiya, sai anjima. Mun gode.
Ya bismillah, Allahu.